Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. Aljannu suka ci gaba da yin magana suna cewa inna mu dai aljannu in ji aljannu, minnal muslimuna minnal qasidun, a cikin mu akwai musulmi akwai kuma waɗanda suka zalunci kansu suka zan ba musulmi ba, shine qasid zalim kenan. Faman aslama, duk wanda Allah ya bashi dama ya musulunta, fa ulaika waɗannan kam taharraw rashadan, haƙiƙa sun yi kirdadon gaskiya kuma sun same ta, sun yi kirdadon shiriya da gaskiya sun same ta.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa amma alqasiduna fakanu li jahannama hataba. Amma waɗanda suka zalunci kansu suka zama kafirai, waɗannan kan fakanu haɗaban sun zama itacen hurawa li jahannama ga jahannama. Abin da yasa aka ce itacen hurawa, saboda abin da mutane suka sani abin hurawan wuta itace ne, amma wutar lahira ita ba da itace ake hura ta ba, mutane kafurai da azzalumai su ne suke zame mata wuta, suke zame mata itace, abincinta kenan. Wa quduha an-nas wal hijara, da mutane kafirai da duwatsu su ake jefa mata ita wutan jahannama. Wayannan fakanu sun zama hadaban wuta itacen hurawa li jahannama ga jahannama da ke.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
ولو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وأن لو إنما دادي استقاموا على الطريقة sun zauna sun tsaya daidai ala ɗariƙati sun daidaita akan hanya madaidaiciya, istaqamu ala ɗariƙati da sun yi haka Ubangiji sai ya ce la asqainahum, da mun shayar da su ma an ruwa gadakan mai yawa isasshe. Wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqan. Daraci abin da ake kiransa ɗariƙa hanya, amma tsakiyar hanya muhallun tatruquhu al-aqdamu, wurin da kafa take kwankwasawa kullum tsakiyar hanya, wanda ko ba bai noman hanya ba wurin baya yin ciyawa saboda kwankwasawan kafa da yake akan wurin, shi yasa ake kiransa ɗariƙa. Wato hanya da larabci ana kiranta sabil, ana kiranta manhaj, ana kiranta mazhab, amma a ƙa'idar istilahi ba na luga ba, a luga dai sunan ɗariƙa tsakiyar hanya inda ƙafa take bugawa kullum shine luga. A istilahi kuma in an ce mazhab, wato mazhabar fuqaha'u malaman furu'a, abinda suka fahimto cikin Qur'ani da hadisi da hukunce-hukuncen sahabbai suka harhaɗa, shine ake kiransa mazhaba. Abinda ba a samo masa ayar Qur'ani ba, ba a samo masa hadisi ba, amma fahimta tsakanin Qur'ani da hadisi da hukunce-hukuncen sahabbai, A koya mutane da za su yi aikin addinin su, to shine ake kiransa mazhab, mazhaba kenan. Amma ɗariƙa zikiri da waliyai suke koyawa bayin Allah don gyaran zuciya, shi ake kiransa ɗariƙa a istilahin musulunci. Da kaji an ce mazhaba, to kaman abun su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal, abun da suke fahimtar da mutane na yadda ake yin aikin ibada a fahimtar su shine ake kiransa mazhaba. In ka ji ɗariƙa kuma, zikirin Allah wanda waliyai suke tsara wa bayin Allah su yi, shine ake kiransa ɗariƙa. Misali kamar Tijjaniya da Ƙadiriya da Shazaliya da Nakshabandiya, ɗariƙun 313 wanda suka gaji annabawa mursalai 313. Wato ibada ne, zikirin Allah ne ake koya wa mutane. Misalin kamar mu ɗariƙar Tijaniya, bayan an baka sharaɗi cewa ibada ce ba dole ba ce, amma in ka shiga ciki ka yi nuzuri ta zama dole a kanka. Wato saboda wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Abinda ake karantawa istighfari saboda wanke zunubi. Idan musulmi ya je lahira ba tsoro ba bakin ciki zai je aljanna, amma in suka buɗe kayan mutum suka tadda ƙwayoyin zunubi, sai ya sha duka da babbaka kamun a kai shi aljanna ɗin. To saboda haka ake yin maganin cire waɗannan miyagun ƙwaya a cikin kayan mai tafiya lahira, wato zunubai. Da me ake cire su? Da istighfari. To an istighfari ɗin nan, to an cire wannan mugun kaya a cikin kayan mai tafiya lahira. Idan ya ce ba, in ya je lahira wato kabari, ba duka ba babbaka insha Allah. Daga nan kuma sai a ba da lissafi na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi lissafi da duk yana nan a cikin Qur'ani da hadisai ake samu lissafin. Ko da yake ba a samu lissafin raka'o'i da lissafin zakka ba a Qur'ani, sai a hadisi. To da ɗariƙan ma lissafin da hadisin ake samu. Istighfari dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Muslim, wanda aka samu Muslim ya fitar da shi a cikin riwayar Agharul Muzani, ya ayyuhan nasu istaghfirullah thumma tubu ilayhi wa inni la atubu ilayhi mi'ata marra, wa fi riwayatin la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah mi'ata marra. Ya ku mutane, kada ku sake, ni ɗin nan ma nakan yi istighfari 100, in na ji dan duhu a zuciyata sai na istighfari 100. To kaga istighfari 100 ya fito cikin hadisi, kamar yadda lissafin raka'o'i da zakka suka fito cikin hadisi. Sannan kuma salatin Annabi 100 shi ma yana nan cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashran, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katfu katfi ala babil janna. Wato Annabi yana cewa duk wanda ya mini salati ɗaya Allah zai masa 10, duk wanda ya mini 10 Allah zai masa 100, duk wanda ya mini 100 Allah zai masa 1000, duk wanda ya mini salati 1000 za mu shiga aljanna tare kafaɗa da kafaɗa. To in ka ji wannan farda kace ni ko na ɗauki alƙawari kullum sai na yi wa Annabi salati ɗaya don Allah min salati 10, ai yayi kaɗan. In ka alƙawari kace kullum sai na yi wa Annabi salati, in zan yi wa Annabi salati 10 don Allah min salati 100, to yayi kaɗan. Ɗaya yayi kaɗan, 10 yayi kaɗan. To in ka ɗauka za ka yi wa Annabi salati 100 don ka samu salatin Allah 1000, kila wannan za ka iya. Amma in ka alkawarin za ka yi wa Annabi salati 1000 don ka shiga aljanna tare da shi, watakila zai maka wuya. To sai aka taƙaita akan 100n, khairul umuri awsaduha, sai aka riƙe 100n. Kullum in kai wa Annabi salati 100, Allah zai maka salati 1000. To sai la ilaha illallah shi ma muna yin 100. La ilaha illallah 100, akwai hadisin da yake cewa man qala fi kulli yawmin la ilaha illa mi'ata marratin ma ata ahadun ma ata bi illa ahadun amila misla amali aw zada. Wani wuri akwai sifofi, man qala fi kulli yawmin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fil yawmi marratan fil yawmi faqad ata ma ata ahadun misli ma ata bi illa ahadun amila misla amali aw zada. Duk mutumin da fa la ilaha illa Allah kullun sau 100, to a rannan wanda suka yi aikin ibada na nafila ba na farilla ba, ba wanda ya samu lada irin nasa sai wanda ya irin nasa din ko ya ƙara. Kaga ƙari yana buɗe kenan. To wannan shine istighfari 100 a cikin sunna Annabi, Salati 100 a cikin sunna annabi, la ilaha illa cikin sunna annabi. Sa su safe da yamma kuma Allah ya ce wazkuru rabbika bukratan wa asilan, ayi su safe da yamma. To sauran abubuwan mu duka mu muna samun hujjojin su a Qur'ani, wanda Qur'ani zai gamsar da shi. Maganan Qur'ani ta fi maganan kowa. Ka ji maganan Qur'ani ya fi ka ji maganan wani. Allah ya ce wazkurullaha kasiran, Allah ya ce wastaghfirullah, Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu tasliman. Don gaba wani ya zo ya ce kar ka istighfari, kar ka yi salatin annabi, kar ka yi la ilaha, wanda ya faɗan nan ba shine Ubangijinka ba. Allah Ubangijinka ya ce kai, ya ce kuma kullum mu tambayi malamai su gwada mana yadda za mu bauta wa Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya. Wannan shine dariqa wa annabi istaqamu ala tariqati. Ubangiji ya ce idan da mutane sun tsaya daidai akan dariqa, wato hanyar zikirin Allah, la asqaynahum ma'an ghadaqan, da mun shayar da su ruwa isasshe tun daga duniya har lahira. Don surar da muka fito tana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Da su riƙe dariƙa daidai, da mun shayar da su ruwa isasshe na duniya da na lahira. Asqaynahum ma'an ghadaqan.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Linaftinahum fihi wa man yu'rid an zikri rabbih nasluku azaban sa'ada. Don mu jarrabi mutane a cikin ba da wannan umurni, wastaghfirullah ko sallu alaihi wasallam ko wazkurullah ko kuma ai riko akan wannan za a samu ruwan duniya da na lahira. Mun yi wannan ne linaftinahum fi. Shin menene dariƙa ne? Kaman an tambaya me dariƙar da za a riƙe din? Su ne istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah da waɗansu tasbihohi da zikirori, su ne ɗariƙa ɗin. Me rashin ɗariƙa kuma? Kin zikirin Allah. Allah ce to wa man yurid an zikir rabbihi, duk wanda ya kau da kai ya ƙi zikirin Allah, wato ya ƙi ɗariƙa ta hanyar zikirin Allah, wa man yurid, duk wanda ya kau da kai an zikir rabbi ga barin ambaton ubangijinsa, wani yurid zikir nasluku azaban sa'ada, za mu shigar da shi azaba mai girma maɗaukakiya. Domin a surorin da muka wuce an gaya mana istawaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasirun. Waɗannan shaytan ne ya mallaki zuciyoyinsu ya fidda su daga zikirin Allah, suka bar jam'iyyar Allah suka koma jam'iyyar Allah suka yi asara. To wanda ya asara ɗin nan ya zama jam'iyya, ya shiga jam'iyyar Allah, shine wa man ya'shu an zikirin rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya makance ya ƙi bin zikirin Allah, to za mu haɗa shi da shaytan mu ɗaure su tare. Wanda ko aka haɗa shi da shaytan aka ɗaure su tare ya san inda zai je, shine azaban sa da Allah kiyaye.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Kama an tambaya ne ina ne ya kamata a yi ta zikirin nan, aka ce wa annal masajida lillahi, masallatayya duk gabaki ɗaya na Allah ne, an gina su ne don zikirin Allah. Fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Allah ya yi izini a gina masallatayya, a ɗaukaka su, a ambaci sunansa da yawa a cikin masallatayyan nan. Wa yuzkar fiha yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun. Zaka samu mazaje na kirki na gargari suna yin tasbihi a cikin masallatayan safe da yamma. Kaga lazimin safe kenan da lazimin yamma, domin salloli dai guda biyar ne. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Saye da sayarwa baya shagaltar da su da yin zikiri a cikin masallatayya. To annal masajida lillahi, ka san masallatayya duk na Allah ne, fala tad'u ma Allah ahadan, kar a ambaci kowa a cikin masallacin sai Allah, wato kar a bauta kowa cikin masallaci sai Allah. Wata rana wani ya ci giyan kayansa a masallaci, manzon Allah ya ce la raddallahu alayka innama bunyatil masajidu lizikri was salat. Abin da kai cigiyan nan kar Allah ya sa ka gane, mu iyaka muna gina masallatai ne don zikiri da sallah.
Abin da yasa aka haramta giya, Allah ya faɗa mana dalilin haramta giya. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Idan mutum ya sha giya zai ta faɗa da ɗan uwansa, gaba ta shiga tsakaninsu, kiyayya ta shiga tsakaninsu, ko zai mance da zikiri, zai mance da sallah. Saboda haka kula da zikiri, duk wanda suke hana zikirin nan to suna so su fidda mutane daga jam'iyyar Allah ne su kai su jam'iyyar shaytan. Istawa zalim shaytan fa an zikrillah ulaika hizbu shaytan. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah ahadan. Masallatai dinna Allah ne, fala tad'u, kada ku kira ko kar ku ambaci ko kar ku bauta, domin da a yana ɗaukan duk waɗannan ma'anoni, sai abin da koro da ana nufin fala tad'u ma'a Allah ahadan, kar ku kira kowa tare da Allah ne. To kenan a cikin masallaci ko dan uwanka yana nesa, ba za ka je kai Abdullahi, kai Adamu, ba za ka yi haka ba. A'a, kenan a ce kada a bauta wa kowa sai Allah da a abada. In kuma haka ne, to ai wajen masallacin ma ba a yadda bauta wa kowa ba sai Allah. Me zai fito da wannan? Abin da zai fito da shi, man ahabba shay'an kana lahu sar lahu abdan. Duk wanda ya so abu, a cikin hadisi, duk wanda ya so abu sai ya zama bawan abin. To saboda haka kar a shiga masallaci ai ta maganar siyasa, ai ta maganar saye da sayarwa waɗanda zuciya take so. Inda ya shiga masallaci ana maganar siyasa, ana maganar saye da sayarwa, ana maganar sarauta, ana maganar bashi, to wannan an koma wani abu daban wanda ake so ake bauta masa ba Allah ba. To in za a maganar siyasa, maganar duniya, maganar saye da sayarwa, maganar bashi, a je can waje da masallaci a yi, an halatta a waje. Amma cikin masallaci nan Allah kadai ake bautawa, shi ake wa sallah, shi ake wa zikiri. Amma an yarda a yi shari'a a masallaci. Za a kira wa ya fara shigowa, mudda'i ya zo, a kira shaidu, a kira wanda yake da magana. Kaga nan an kira mutane kenan. Kuma an yarda a ɗaura aure a masallaci, mai sunan miji, mai sunan matar, ina waliyi, ina wakili mai karɓa. Kaga an kira sunayen mutane a masallaci, ba hana ba kenan. To wa'ancan abubuwa su ne abin da bai shafi addini ba, shine aka hana a yi ta hirarsa a masallaci. Fala tad'u ma'a Allah ahadan.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa innahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. A lokacin da bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu, da ya tsaya yad'uhu, yana bauta wa ubangijinsa, yana kiran ubangijinsa, ko yana zikirin ubangijinsa, ko yana sallah wa ubangijinsa, kadu, kafurai sun kusan, yakununa alaihi libadan, sun kusan su zo su tattaru, su tattaru, su tattaru a kansa saboda kiyayya. Lamma sami'u zikra wa yaqulu innahu lamajnun, wannan kenan. Ko kuma aljannu lokacin da suka ji manzon Allah yana karatun Alqur'ani a Wadi Nakhla, suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa kamar za su rufe shi don jin daɗin karatu. Duk wannan fasara tana ɗauka.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kala mai karatu mai ambaton Allah Abdullahi manzon Allah kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce inna ma ad'u rabbi, iyaka abin da nake Allah Ubangiji na nake kira, Allah Ubangiji na nake bautawa shi kadai. Wala ushriku, bana hada masa ahadan wani bihi da shi.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Wato ga gaya wa duniya ya Rasulullah, kai bawan Allah ne, manzon Allah ne, Muhammadun Abdullahi wa Rasulu, kai bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba kai ne Allah ɗin ba. Allah shine mamallakin komai da komai, shine mai kawo alheri, shine mai kawo abin da ba alheri ba, shi yake yin komai. Iyakan nawa ni manzonsa ne in zo isar da aikansa, sauran abubuwa suna hannunsa. Qul la amliku nafsi, la amliku lakum darran wala rashada.
Ka ce musu, ka gaya wa bayin Allah, ni ba ni ne na mallaki zarran cutarwa, wato kin karɓan aikan kenan, wala rashadan ko shiryarwa shine amfanawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'itha ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay. Allah ya turo ni duniya don in shiryar da mutane, amma shiryar tana hannunsa. Allah ya turo shaytan don bala'i zai ɓadda mutane, amma ɓatarwar na gaskiya yana hannunsa. Shi ainihin annabawa da magadansu malamai suna kira zuwa ga Allah, zuciyoyin mutane suke buɗewa su sa musu ilimin sanin Allah da sanin addinin Allah. To zuciyar sai ta zama ciki da bai, ciki akwai sakata, baya akwai kwaɗo. Su annaba kwaɗon suke buɗewa. Idan sun yi sa'a sun buɗe kwaɗo, mai sakata daga ciki ya ja sakata, to ƙofa ta buɗu, mutum ya shirya kenan. Annaba sun buɗe waje, annaba sun buɗe waje, Allah ya buɗe ta ciki. In ko mai sakata ya ki buɗewa, mai kwaɗo ya buɗe, ƙofa ba za ta buɗu ba. Wato annabawa da malamai sun yi wa'azi kenan, Allah bai ja sakata ba, shi kenan ƙofa ba za ta buɗu ba. Domin annabi yana ce umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu abin da aka umurce mu mu hukunci da abin da yake bayyane, abin da ya buya ciki yana wurin Allah. To kaga sakata tana hannun Allah kenan ta zuciya, makulli na waje yana hannun annaba ko magadansu malamai. Idan annaba sun buɗe sun yi magana, su tsoratar, su tsoratar, su kwadaitar, su faɗi aljanna, su faɗi wuta, su faɗi girman Allah, su faɗi alherorin Allah, su gama. Idan mai sakata shi Allah din bai ja daga ciki ba, wannan maganganu duk ba za su samu shiga ba. In kuwa Allah ya buɗe sakata, annaba ko malamai sun buɗe kwaɗo daga waje, to nan da duk abin da aka faɗa sai ya samu shiga. La amliku lakum darran wala rashada.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتهدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
قل إني لن يجيرني من الله أحد فلن أجد من دونه ملتحدا. Gaya wa duniya ni Allah shine nake tare da shi, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa yatawalla salihin. Allah ne nake tare da shi, lan yujirani min Allah ahadun, ba wani wanda zai taimake ni a wurin Allah. Walan ajida min duni multahadan, ba ni da wata makoma in ba Allah din ba, Allah shi kadai nake tare da shi. Ga yawa duniya haka ya Rasulullah. Illa balagan min Allah wa risalati, ni iyakan abin da Allah ya bani in isar da aika Allah ya aike ni in isar da aikan Allah in yi bayani. Saura wanda ya ji ya karɓa alhamdulillah, wanda bai karɓa ba gashi ga Allah ubangijinsa. Wa man yasi Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wato ya saba wa annabi din kenan, ya ki karɓan annabi. Man yudiir rasul faqad ata Allah, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah ya ji maganarsa, ya ji maganar Allah. Duk wanda ya saba masa ya ki bin maganarsa, to ya saba maganar Allah. Wa man yasi Allah wa rasulahu, asa wani lokaci yakan zo da sunan saƙon Allah. Asa wani lokaci, wato asa na nufi asa nasabi, yakan zo da sunan saƙon Allah. Asa wani lokaci yakan zo da sunan kafircewa Allah. Idan an ce nar jahannama khalidina fiha abadan, to nan asa ya zama kafirci ba sabo ba ne. Don mai sabo baya dawoma cikin wuta. To saboda haka ne waɗansu khawarijawa suke cewa duk masu kaba'ira in sun shiga wuta ba za su fito ba. Mu ku Ahlus sunnati, komi kaba'iran mutum in ya tuba Allah ya yafe, in bai tuba ba shi da Allah kuma ba zai hana Allah ya masa gafara. Mu ba ruwanmu. Kar ka ji mutum mai yawan sabon Allah ko shan giya ko neman mata ko zalunci, amma musulmi ne, In ya mutu kace yanzu yana wuta, a ba ruwanka, ba ruwanka. Wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa wid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda yake yin kaba'ira yana bayyanawa bai tuba ba har ya mutu, bar shi da Allah, ba ruwanka. Ba za ka ce ai yanzu yana wuta, a ba ruwanka, bar shi da Allah mai yalwar rahama ɗin nan. Baka san lokacin da ya mutu ɗin nan ko ya samu waɗansu ƴan sakan ƴan kaɗan ya tuba Allah ya yafe shi, ba za a gaya maka ba. Man yasi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah ya zama kafiri, man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam, wannan an shirya masa nar jahannam, wutar jahannama, khalidina fiha abada, kuma zai dawuma a ciki har abada. To irin waɗannan ayoyi masu ba da tsoro da irin ayoyin cikin suratul nisa'i, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar wa inna fa inna lahu nar jahannama khalidan fiha. To irin waɗannan su suke ba da tsoro, kawarija suka rataye da su, ba su tino kul ya ibadiyana asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Allah yana ce ya ku bayina wanda kai manya manyan kaba'ira kuka bata wa kanku, kar ku yanke, kar ku ɗebe tsammanin samun rahama ta, inji Allah. Kar ku ɗebe tsammanin samun rahama ta, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah mai gafarta dukkan zunubai ne. To irin waɗannan ayoyi duka suna kwaɗaitar da bayin Allah, inna rabbaka lazu wa inna rabbaka lazu maghfiratin. Irin waɗannan ayoyi Allah yana da yawan rahama, yana da yawan rahama, yana da yalwar rahama. To sai dai mu tafi cikin fuka-fuki guda biyu, fuka-fukin ƙaunar rahaman Allah, saboda ɓangaren Allah ɗin shi mai tausayi ne, mai rahama ne, mai yalwar rahama ne. Fuka-fuki ko na ban tsoro don saboda halayenmu ba su da kyau, kuma Allah kuma mai iko ne, mai iko ba yadda baya yi. To nan mu riƙa ƙauna kullum Allah zai mana gafara saboda yalwar rahamarsa. Ta ɓangaren hagun, ɓangaren khaufu kuma mu ji tsoron Allah, domin sai ka gama aikin da kake yi, in Allah ce bai karɓa ba, mai ka iya? Ka yi din ban karɓa ba, me ka iya? To Allah mai iko ne. Saboda haka sai mu rinjayar da wajen rahama tana da yalwa din, mu jawo bayin Allah kusa da Allah, kar mu riƙa jawo musu abun ban tsoro mu haɗa su da Allah, su ta gujewa Allah. Allah yana da yawan gafara, yana da yawan rahama. Man yasi Allah wa rasulahu fa inna nar jahannama khalidina abadan.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man atafu nasiran wa aqallu adada. Kafirai suna ganin suke da dukiya, suke da iko, suke da manya-manyan mutane a wurin zamansu. Annabi kuma yana tare da fuqara'u, su Suhaibu, su Ammaru, su Bilalu, waɗanda ba su da kuɗi. To in an dubi mazaunin su waɗancan a ga manya-manyan mutane masu dukiya, masu manyan ‘ya'ya, masu kowa, masu faɗa aji, su ne cike da mazaunayyansu. Waɗannan mazaunin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallama sai su waɗannan masu talauci, ko da yake ana samun su Abubakar a cikin mazaunin, ana samun su Umaru, ana samun, amma al'aƙallu tabi'u, amma ba su ne da yawa ba. To suna rena su, har ma kafirai sukan haɗa baki wani lokaci su zo su ga annabi, da za ka kori masu tsumma masu warin nan daga fadar ka sai mu shigo mu ji abin da kake faɗa, amma ba za mu iya zama da waɗannan matsiyata ba, matalauta masu wari masu tsumma. To sai Allah ya ce kar ka kori kowa, kamar yadda Nuhu ya ce ma ana bi darijil mu'minina, ni ba na koran mu'minai, kai ma ka faɗi haka, ba zan kori mu'minai ba don manya-manyan kafurai. Man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-azaba wa imma as-sa'ata fa sayalamuna anna sharrun makana wa adafu junda. Sai ranar da fi da abin da aka musu alƙawari din, ko azabar duniya da Badar, ko azabar lahira a kabari da tashin kiyama. In sun gani to nan za su ga wane ne yake da manyan jama'a da babban matsayi, wane ne yake da bayi da kowa sai mugun matsayi. In sun ga nan za su gane.
Fa saya'lamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Wannan za su gane wanne ne yake da mataimaka marasa ƙarfi, ba su da iko komai a lahira. Mataimakan ne a duniya, amma yanzu ba su da iko komai a nan lahira, kuma ba su da yawa. Amma annabi Allah yana taimakonsa, mala'iku suna taimakonsa, mu'minai suna taimakonsa, taimakon Allah kuma shi ne babba, shi ne ya dogara da shi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya nuna musu kuwa ranar Badar a kashe manya-manyan kafurai guda 70. Aka kawo manya-manya guda 70 aka ɗaure, sai da aka fanshe su da kuɗi suka samu fita. Waɗansu wanda suka yi rubutu aka yanka musu su koya wa ‘'ya'yan Madina mutum goma goma, kowane kafiri ya koya wa ‘'ya'yan Madina mutum 10 rubutu, in sun yi rubutu an sallame shi. Abun mamaki da gun ƙayatarwa a nan ranar Badar, wani sahabi da dan sare ya ce, "Da Allah, don Allah ku ne mutanen Makka, da Allah ku nuna min cikin wannan tarwani ne Abu Jahl, wallahi in na gan shi na kashe shi." Mutumin Madina sai aka nuna masa ko yayi sa'a ko sai ya buga kafiri ya faɗi, ya ce masa duka zai mutu saboda kaɗan, yana kan bari ya mutu na shi akwai ɗan sauran rai kaɗan. Sai Abdullahi bin Mas'udin kuma ma ne ko a cewa da yana zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Kai, mutane sun tafi yaƙi, kai ba za ka je wani irin mu ko me za mu iya yi ya Rasulullah, irin mu ko me za mu iya yi? Je ka mana, ka je dai ko Allah zai baka." Sai ya je ko ya sa a yatar da kafin na fir fir zai mutu. Abu Jahal fir fir ya kusan mutuwa. Abdullahi bin Mas'ud sai ya zauna kusa da shi ya ce, "Kai Abu Jahal, ga halin da kake ciki, kai imani da Annabi Muhammadu mana in maka shaida in je in gaya masa, ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in je in gaya masa." Yace, "Abun kunyan nan ba za a ji min har abada, har abada baya son Muhammadu, har abada." Kaji kafiri har ya zo mutuwa wace har abada baya son Muhammadu. Shikenan, to tukuna da mu tsaya nan mu tambaya. Akwai masu cewa wani abu, akwai wani abu sunansa wai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, komi sallaka, komi zikirinka, in baka iya baka dan wuta ne. To annabi ya zauna wajen Abu Talib yana ce, "Babana, ka faɗi kalma guda ɗaya in maka shaida da ita a gaban Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Bai gaya masa amma in ka yi ta sai na koya maka tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya ba. Annabi ya shiga wani wurin Bayahude da ya je gaishe shi marar lafiya ya kusan mutuwa. Yace, "Ka komo addini." Ce, "Me zan iya yi addinin ka yanzu ga halin da nake ciki?" Ce, "Kai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Ce, "Zai amfani?" Ce, "Zai amfane ka." Kafirin nan na da sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya mutu. Daga nan annabi a wurin annabi ce, "Alhamdulillah allazi a'taqa bi raqabatan minan nari." Na gode wa Allah da ya yantar da bawansa, wuyan bawansa, saboda magana ta ya yantar da shi gabarin shiga wuta. Annabi bai dakatar da shi sai ya iya tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, wato ya zama musulmi. Akwai magana da ta gudana tsakanin annabi Jibrilu, ba abin da wannan magana ta rage cikin musulunci da imani da ihsani. Ya Muhammadu, mal islamu? Yace, al islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salat wa tuti az-zakat wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata ilayhi sabila. Yace, "Sadaqta." Ako mal imanu? Ta al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa murrihi. Yace, "Sadaqta." Anan kun ji tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya. To wato addini ne aka kawo wanda babu shi a cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa wai ko ka fa ila ilaha illa, ko ka yi sallah kamar yaya. Wai na ji wani babban yana faɗi a cikin rediyo, ko ka yi la ilaha illa miliyon da safe, miliyon da yamma, amma baka san tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya ba, to kai kafin ya dan wuta. Uzu billahi. Wannan babu shi a cikin addinin musulunci. Duk abin da aka yi na musulunci, ran da sa Usama ibn Zaid ya kashe mutum, bayan mutum ya faɗi la ilaha illallah, shi yana zaton kafiri ne tunda yana cikin kafirai, amma ya faɗi la ilaha bai zai ka faɗa don tsoro ne, ka faɗa don tsoro ne, sai ya kashe shi. Da aka je wajen manzon Allah, manzon Allah yana neman ya kashe Usamatu, amma bai tambaye shi tukun ya san tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya kafin ka kashe shi. Annabi bai tambaye shi wannan ba, la ilaha illa kadai ya faɗa. Saboda haka wani irin addini ne aka kawo saɓanin addinin Annabi Muhammad, ba wanda zai iya ganewa kuwa sai malaman musulunci. Yanzu an kawo takardun jabu, Masu sai da zakaru, masu sai da rake yanka yanka suna iya gane wannan takardun jabu? In ka kai banki fa sauri za su. To wannan addinin dai na jabu ne, ba na annabi ba ne. Kuma na ji har ma an ci gaba yanzu, bayan ana ce siyasa ta fi sallah, yanzu ko an ce wannan kuɗin namu ba zakka ba riba a cikin su. Kaga an ci gaba kenan. Amma ba su fito fili sun ce ba zakka din ba, don saboda zakkar da ake kawo suna karɓa. Amma sun ce ba riba, ba riban banki, don wannan kuɗin ba kuɗi ba ne. Kuɗi zinariya da azurfa su ne kuɗi. Ta Qur'ani ce wa alal warisi mislu zalik. In wani nauyi ya hau kan mutum, ka zo baka same shi ba, sai ka tambaya waye magajinsa, an ce to nauyin ya hau kansa. Ba mu samu zinariya da azurfa ba, sai muka samu naira. Ba nauyi ya hau kanta ba. Waɗansu ba su samu zinariya da azurfa, dola suka samu, nauyi ya hau kanta. Waɗansu sterling suka samu, waɗansu mark suka samu, waɗansu euro suka samu, to waɗansu riyal suka samu. To waɗannan su ne magadan zinariya da azurfa. Da me ake aure in ba da wannan kuɗin ba? Da me ake yin komai in ba da wannan kuɗin ba? Ai dama amfanin kuɗin zinariya da azurfan su yi amfani su jawo wani abu. Za a ci gaba ne ko? To saboda haka hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man aqafu nasiran wa aqallu ardi. Na وندري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. قل يا رسول الله ga wa duniya ma adiri ni ban sani ba, ma tu'aduna abin da aka yi muku alƙawarin nan na tashin kiyama, a qaribun shin kusa yake ko kuma nesa yake? A qaribun ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada, ko Ubangiji na zai sa masa dogon lokaci ban sani ba. In aka tambaya Rasulullahi mata sa'atu, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. In maganar tashin kiyama ne, to wanda aka tambaye shi bai fi wanda ya tambaya sani yaushe za a yi tashin kiyama ba, tunda Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Sanin ranar da za a tashin kiyama Allah shi kadai ya sani, bai bayyana wa bayinsa ba. Abin da yasa bai bayyana ba ko saboda tausayin mu da jin kanmu, shi yasa Allah bai bayyana lokacin tashin kiyama ba da lokacin mutuwar kowane ɗayan mu. Kowa da ya san shekara kaza zai yi ya mutu, to in shekara 60 ne, to in baɗi sai ce saura 59, in shekara ta sake dawowa 58, in kamun a dawo wajen 20 wajen 10 ya rame ya lalace, me zan yi? Ni ko saura na shekara 9 mutu, balle bai zama saura watanni, baya gini baya aure, masoyansa da shi duk sai su damu, wannan mu saura shekara kaza ya mutu, hankali ya tashi. Ba za a raya duniyar ba, ba za a yi kira ba, ba za a yi gini ba, ba za a yi aure ba, ba za a yi noma ba, saboda kowa yana sauran mutuwarsa ko mutuwar masoyinsa. Hankali ya tashi, sai mutane su kanjame su lalace, da wanda zai mutu da wanda sauran shekaru su dan dama da duk sai su lalace. Sai Allah ya koye, sai kawai ta zago ta wubta ɗauka, sai kuma lokacin wani ya yi ta zago wubta ɗauka a cikin rufin asiri. La tatikum illa bakta, ba za ta zo mana ba sai a cikin hujua, a cikin rashin sani. Mun san dai za a yi tashin kiyama, amma ba faɗi lokacin ba, saboda mu samu daman gudanar da harkokin rayuwa ta duniya. Ba mu san lokacin da kowa zai mutu ba, amma an san za a mutu, amma sai a ci gaba da gudanar da harkokin rayuwa ta duniya. Da an bayyana mutuwar ne da ba haka ba. A qaribun ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada, ko Ubangiji na zai sa masa dogon lokaci ban sani ba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan. Allah shine masanin gaibu, fala yuzhiru ba zai bayyana wa kowa ala gaibi ya nuna wa wani ala gaibi ahadan, kowa ba za a nuna masa ba, illa man irtada min rasulin.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Illa man irtada min rasulin fa inna yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. A Allah ba zai sanar da kowa gaibunsa ba sai dai yardaddu daga manzanni. Manzanni dukkan su yardaddu ne, kenan sun san gaibun da mu ba mu sani ba. Wannan shine gaibu na uku a cikin maganganun gaibu da muke yi kullum, saboda mu jawo hankalin jama'a musulmi Kada waɗannan su ɓadda mutane masu ce ko annabi bai san gaibu ba innan. Annabi ya san gaibu dukkan su guda huɗu, a cikin gaibu guda biyar sai wanda yake banci Allah ne annabi bai sani ba, wanda yake banci kunhul haqqi, wato yake banci Allah shi kadai qablan nisbati, ba da nisbati kuma zuwa ahadiyya, annabi shi kadai ya san wannan. Domin in Allah zai magana da kowa, komai girman annaba zai ce musu ilahu kuma ilahu wahid, a wahidiyya yake musu magana. Amma annabi daga huwiyatu zati qabla nisbati, to ba da nisbati shi kawai za a ambata ce qul huwa, kaga huwiya kenan, kunhul haqqi, qul huwa Allahu ahad, to shi kadai za a masa tajalli ahadiyya, ya iya karɓan wani abu ahadiyya ahad, amma duk kowa sai dai wahid. To a nan gaibun Allah shi kadai yake banta da wannan gaibu, amma in abu ya dawo ahadiyya ya dawo ahmadiyya, annabi ya san shi, ko ba wanda ya san wannan banda shi shi kadai. Kamar yadda qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi illa Allah, wannan huwiyatu zati kenan, shi kadai ya san wannan. Akwai na annabi din wanda yake daga ahadiyya zuwa ahmadiyya, shi kadai ya san wannan, shi kuma yana zuwa cikin Ali Imrana yana cewa wa ma kana Allah liyudliyakum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. To annabi shi kadai ne zababbe daga cikin zababbu wanda za a sanar da shi wannan. Sannan kuma na annabawa shine wanda ya zo nan cikin suratul jinni. Sannan kuma na siddiqai wanda Yusuf ayyuha siddiqu lokacin da ba a gane shi annabi ba ne ake masa kirari da siddiqiyya, ya zo ya ba da abubuwan da za su ba shekara 15, sab'a sinina da'aba kuma a kuma sai sun mila kalin mata kunu sab'a sab'a sau biyu da kuma wata shekara, kaga ya ba da labarin gaibu abin da zai zo gaba. Haka kuma Abubakar ya ba da labarin gaibu wanda muke karantawa kullum. Kuma akwai gaibu na suratul rahmani, ar-rahmanu allama al-qur'ana khalaqa al-insana insana allamahu al-bayana, wanda ya ga dama duk zai sanar da shi ko musulmi ko kafiri. To wannan haka gaibu suke guda biyar ne, dukkan guda hudun annabi ya san su, ɗaya ne kawai wanda Allah ke bantu da zatin sa, shi kadai ne wanda ba nasa sallallahu alaihi wasallam. Illa man yursali min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi annabi in za a yi masa wahayi sai an kawo mala'iku gaba da shi baya da shi, don saboda shedanu masu istiraqu sam'i, masu ɓata maganganu. Wata rana annabi ya karanta wan najmi, sai suka cusa wa kunnen mutane waɗansu maganganu suka yi kama da ayoyin suratul najmi. Wa inna shafa'atahunna la turtaja gharani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Annabi bai faɗa ba, kafirai ne suka ji haka kunnen su, shedan ya jefa musu wannan, suka yi tsammanin karatu ne. Annabi ya yabi dodanni yau, yau annabi ya yabi dodanni, yau annabi ya yabi dodanni, annabi bai yabi dodanni ba, shedan ne ya cusa musu. To irin wannan saboda haka ake sa mala'iku su kewaye shi sai ya gama abin da yake gama na isar da aika, sannan mala'iku su tafi su ba da wuri don kada shedanu su ɗauki wahayi su ɓata shi. Fa inna yasluku min bayni yadayhi wa min khalfi rasada, gaba da ba su sa masa mala'iku masu kiwo.
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa hata bima ladayhim wa hasi kulli shay'in adad. Saboda Allah ya sanar da ya sani shi ilma zuhuri, ya sanar da mutane su sani an qad ablagu risalati rabbihim, cewa kowane manzo ya isar da aikan ubangijinsa daidai. Wa hada bima ladayhim, Allah shi yake aiko mala'ikun nan, ba wai Allah baya nan ba ne, Allah yana nan ya kewaye komi, huwa bi kulli shay'in muhit. Allah yana nan, ba wai yana aikowa a zo a yi wannan abu don yana nesa wani, a'a, ma kunna ghaibina. Allah ce tunda nake ni ban taba yin nisa da ku ba, kuma ban taba buya ba. Allah ce shi bai taba yin nisa da mu ba, kuma bai taba buya da mu ba. Da muna da idon gani, ganin Allah, da mun gan shi, to ba mu da idon ganin sa, yana nan shine az-zahiru, shine ma kunna ghaibina. To da yake ba mu da idon ganin sa, sai ya zama albadinu, shine a ɓoye baya ganuwa. Liyarama an kadar rabu salati rabbi wa hare ma ladayhim wa sai Ubangiji ya kiyaye kullu shay'in adada, ya kiyaye komai yana hannunsa, in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komai na wurin Allah, ya kiyaye komai, adadin komai, ma daqqa wa ma jalla, ya san kulliyat, ya san juz'iyat.
سورة المزمل مكية وهي 18 آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ya ayyuhal muzammilu, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura ta Makka ce, tana daga cikin farkon surori da suka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Iqra an ce sai farkon Nun wal qalami, ko farkon wannan sura, ko kuma farkon ya ayyuhal muddathir. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo wahayi, ya dawo yana ce zammiluni zammiluni, kurfe ni kurfe ni kurfe ni, yana gaya wa iyalinsa Khadija, wato ta lulluɓe shi ta rufe shi. Menene ya gaya wani abu na gaba da shi a gharu saurin a Hira, na ji tsoron wannan abu kada dai ya zama mini aljanni. Sai Khadija ta ce ko kaɗan, ai irin ka Allah ba zai sa masa bacin hankali ba, irin ka Allah ba zai masa bacin hankali, kai karimi ne mai girmama mutane, mai amfanar da baki, mai nema mutane abin da ba su da shi, wannan irin hali ba zai hauka ba. Wannan abu wani abu ne daga Allah ya kwantar da hankalin manzon Allah, ta kwantar da hankalin manzon Allah kamun aje wajen Warqatu Nawfal. To sake dawowa da Jibril ya sake dawowa ya ce kai wanda ya lulluɓu ɗin nan, ya ayyuhal muzammilu, tsakanin Allah da annabi baya kiransa da ya Muhammadu, kamar yadda kiran Adamu da Nuhu da Ibrahim, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Yahya, ya Zakariya, ba haka ba ne. Wajen annabi ko dai a ce masa ya ayyuhal muzammilu, a faɗe shi da sunan tufafin da suke jikinsa, ko a ce kai mai mayafi ko kai mai riga, amma ba za ta ya Muhammadu ba, ko dai ya ayyuhar rasulu, ko ya ayyuhar nabiyu, ko ya ayyuhal muddassiru, ko ya ayyuhal muzammilu, ba zai ce ya Muhammadu ba, saboda ya koya mana girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai wanda ya lulluɓu da mayafi, muzammilu, tashi kai qiyamul laili, qumil laila illa qalilan, sallar da zaka yi dukkan dare zaka yi sallah qiyamul laili, sai dan kaɗan da zaka rage ka huta. Wannan shine farkon abin da aka fara saukarwa annabi na ibada, banda na tauhidin da aka jefa masa aka gaya masa tun da farko na wajen iqra. Wajen ibada yayi qiyamul laili dare duk gabaki ɗaya, illa qalilan, sai ya rage ƴan sa'o'i kaɗan wanda zai huta.
نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Ka sallaci dukkan dare gaba ɗaya sai kaɗan da za ka rage ka huta. Daga nan aka sake to ka sallaci rabin daren, nisfahu aw unqus minhu qalila, ko kuma daga rabin ma ka rage wani abu a cikin rabin, aw zid alayhi, ko kuma kai ƙari akan rabi ma ba laifi. Ana nan ana nan sai da aka yi wasu watanni da dama sai aka samu ragi, aka samu ragi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Aka samu ragi akan cewa a sallaci dare gaba ɗaya sai kaɗan za a rage huta, ko kuma rabin dare, ko kuma fiye da rabi, ko kuma kasa da rabi. Daga ba aka saukar da samun sauƙi, ya komo yana yin ƙiyamun laili raka'a 12 kuma ya yi witiri sallallahu alaihi wasallam. Ana haka ana haka har shekara 12 da wata 4 Allah ya kai shi Isra'i da Miraji, ana cikin wannan hali. To daga can aka yanko mana gaba ɗaya da mu da shi. Da wannan sallar tare da sahabbai fa ake yin ta, kowa zai yi ta, ko ba a yi jam'i ba, a gidanka za ka yi wannan irin sallar, nisfa wa unqus min qalilan aw zid alayhi din. To sai da aka komo da wannan sallah guda biyar, aka ce wannan ta zama farilla akan kowa da kowa. Amma shi annabi nafilan nan nasa shi kan ba ɗauke masa wata na nan har yanzu. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak afa an yaqafaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi kan tahajjudi kullun dare ya zama dole a kansa saboda girmansa da isansa. Auzid alaihi wa rattil qur'ana tartila. Sallan kuma in zaka yi sai da karatun qur'ani, kuma karatun qur'ani zama da tartili, wato faɗi wannan bayan wannan, faɗi wannan bayan wannan, faɗi wannan, ba ba haka ake karatun qur'ani ba.
Wato ana yin sa da tartili. Masu koyar da qira'a suna yin hujja da wannan aya cewa Allah ya ce annabi ya karanta Qur'ani ɗaya bayan ɗaya, a jere a jere a jere a jere, kamar yadda Aisha take gaya wa sahabbai: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasrudu kasardikum hadha, ولكنه يتكلم بكلام فصل بين يعقله من يجلس إليه كوكما يفهمه من يجلس إليه، وربما كرر الكلمة ثلاثا لتؤقر عنه. النبي صلى الله عليه وسلم إن yana magana ba irin magana kuna ba haka yake magana ba, magana ta ɗai ɗaya ɗai ɗaya ɗai, kowa ya ji magana annabi sai ya haddace ta, saboda ɗai ɗaya da ɗai ɗaya yake magana. Da yawa ma yakan maimaita magana sau uku don hankalin kowa da kowa ya kama, kaman uzkuru hazimal lazzat, uzkuru hazimal lazzat, uzkuru hazimal lazzat. Ku riƙa tuna mutuwa fa, mai raba, mai yanke daɗin duniya. Ku riƙa tuna mutuwa fa, mai yanke daɗin duniya. Ku riƙa tuna mutuwa fa, mai yanke daɗin duniya. Ko da yake ita take haɗa mutane da daɗin lahira.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya Rasulullah, abin da ya sa muka ɗora maka wannan sallah don ka yi ka shirya jikinka ne, wato don ka yi shirya jikinka ne. In mutum za a ɗauke shi aikin soja, to sai an kai shi rawan daji, guje-guje, tsalle-tsalle, guje-guje, tsalle-tsalle, don ya koyi, ya san dai an shirya masa yadda zai koyi yaƙi, don jikinsa ya saba. To manzo Allah an shirya masa za a sauka masa da Qur'ani, to jikinsa ya zama yana da ƙarfin karɓan maganan Allah, kada ya zama kamar jikinmu. Jikinsa yana da ƙarfin karɓan maganan Allah, shi yasa aka ɗora masa wannan sallah don ya shirya karɓan maganan Allah. Inna mu in ji Allah sanuqi alayka, da sannu za mu jeho maka, za mu jeho gare ka kaulan saqilan, magana mai nauyi, za mu saukar maka da Qur'ani. Bayan haka a nan Makka aka saukar masa da Qur'ani kusan kashi biyu cikin kashi ukun Alqur'ani. Bayan ya koma a cikin shekara 13, bayan ya koma Madina aka saukar masa da fiye da kashi ɗaya daga cikin kashi ukun Alqur'ani. Duk waɗannan maganganu bayan saukan su Ikira da Muzammilu da Mudassiru da Nun aka saukar da waɗannan duka karatu. Shine Allah yake masa da sannu za mu saukar maka da ƙaulan magana saƙilan, maganan Alqur'ani.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
To za mu to Allah ya saka masa da alheri da ta aiko da Qur'ani, kamar yadda Allah ya saka wa Hamza Abdullahi Bahadeji da alheri wanda ya kuma da Qur'ani jiya da yawa fiye da 100.
Jama'a, sai haƙuri, lokaci ya ƙure mana, gobe ma karanta wasiƙu akan sai addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka su nan da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, raye da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye Najeriya mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kauda sharrin Najeriya, Allah ya kauda sharrin Najeriya, Allah ya kauda sharrin Najeriya. Allah ya kawo alheri cikin Najeriya, mu zauna lafiya. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ka ji addu'ar da muke wa kanmu da wanda muke wa wanda muke musu addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.